Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a takaitattun labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar, ga labaran namu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ma'aikatan Najeriya sun cancanci samun ingantaccen albashi da kuma kyakkyawan yanayin aiki da zai ba su daman ba da gudunmawa wajen ci gaban ƙasa. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a lokacin da shugabannin ƙungiyar ƙwadago suka gudanar da wani taron tattaunawa a fadar gwamnati. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta yi maraba da hukuncin Kotun Ƙoli na samar da 'yancin ƙananan hukumomi, wanda hakan ke nuni da ci gaban dimokuraɗiyya a wannan ƙasa. Shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa. Ga ci gaban rahoton.
Takaddama a kan samun 'yancin ƙananan hukumomi a wannan ƙasa ya zo ƙarshe a daidai lokacin da Kotun Ƙoli ta yanke hukunci da ke buƙatar gwamnatin tarayya ta rinƙa turawa ƙananan hukumomin kuɗaɗensu zuwa asusunsu na ajiya kai tsaye. Hukuncin kuma ya bayyana cewa naɗa shugabannin riƙo a ƙananan hukumomi ya saɓa wa doka. Da wannan hukunci, shugaban majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya ce hakan ya kasance ginshiƙi na ci gaban dimokuraɗiyya da samar da ci gaba a karkara.
A zahirin gaskiya, mu a majalisar tarayya da na dattijai muna alfahari da wannan rana, saboda rana ne da muka daɗe muna neman ta. In ka tuna a baya, kusan shekara 20, constitutional amendment da aka yi ƙoƙarin kawo magana autonomy local government, Allah Ubangiji bai ba da iko an samu wannan nasara ba. Yau gashi Allah Ubangiji cikin ikonsa ya ba da dama da kafa wanda local government za su samu 'yancin kansu, musamman abin da ya shafi harkan kuɗi, kuɗaɗensu za su zo daga gwamnatin tarayya. So wannan abu ne wanda yake kowa na farin ciki, kuma na da kyakkyawan yaƙini cewa ƙananan hukumomi daga yanzu za su samu makaman da suke buƙata, wato kuɗaɗe isassu da za su yi wa mutanen su aiki.
Ya ƙara da cewa majalisar za ta ci gaba da ƙoƙari domin ganin an ƙara kyautata yadda ake gudanar da ayyuka a ƙananan hukumomin.
To, shi ma wani abu ne da ake ɗauka daki-daki. Yau gashi Allah Ubangiji ya ba mu iko an samu abin da aka daɗe ana nema na financial autonomy. Shi kanshi abin da ya shafi zaɓe, muna nan muna da namu tsarin da muke so in Allah ya so nan gaba ya kasance zaɓuɓɓukan local government za su zama ingantattu kamar yadda zaɓuɓɓukan da INEC suke yi na sauran zaɓuɓɓuka, insha Allah.
Da wannan ci gaba, masu ruwa da tsaki na da yaƙinin cewa za a samu gagarumin ci gaba a yankunan ƙananan hukumomi 774 da ke wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Kano za ta samar da kyakkyawan tsari tare da bayar da tallafin da ya dace ga masu zuba hannun jari. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da sakatariyar zartarwa na hukumar bunƙasa zuba jari ta ƙasa. Wakilinmu Abdullahi Mustapha na da ci gaban labarin.
Ya kasance tattaunawa tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma shugabar hukumar bunƙasa zuba jari ta ƙasa, wadda ta zo Kano a karon farko tun naɗa ta da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. Gwamna Yusuf ya jaddada cewa gwamnati a shirye take ta ƙarfafa gwiwar masu zuba jari da kuma bunƙasa tattalin arzikin Kano, kasancewarta babbar cibiyar tattalin arziki a ƙasar nan. Gwamnan ya yi nuni da cewa cimma wannan buri zai yiwu ne tare da haɗin gwiwa da hukumomin gwamnatin tarayya da suka danganci hakan. Aisha Rimi ta shaida wa gwamnan cewa a matsayin Kano na babbar cibiyar kasuwanci a arewacin ƙasar nan, hukumarta ta dukufa wajen tallafawa Kano. Aisha Rimi ta shaida wa gwamnan cewa hukumarta za ta taimaka wa Kano wajen jawo masu zuba jari, kasancewarta ita ce cibiyar kasuwanci a arewacin Najeriya. Babbar sakatariyar ta yaba da ƙoƙarin Gwamna Yusuf a ɓangaren ilimi da lafiya da kuma tsaro, wanda ta bayyana a matsayin masu muhimmanci sosai wajen jawo hankalin masu zuba jari na ciki da kuma ƙasashen waje. Gwamnan ya kuma karɓi baƙuncin ayarin hukumar kula da lafiyar ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya, inda aka tattauna al'amura da suka shafi haɗin gwiwa a fannin ilimi da kuma lafiyar ƙananan yara. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A wani ɓangare na ƙoƙarin inganta tsaro a ƙasar nan, Hukumar Kula da Shige da Fice ta Najeriya da Kwalejin Ma'aikata da ke Sokoto ta yi alƙawarin ci gaba da haɗa kai da jami'an tsaro domin magance matsalar tsaro da safarar mutane. Wakilinmu Usman Muhammad Binji ya haɗa mana wannan rahoto.
Kwalejin hukumar da ke kula da shige da fice a Najeriya, wato Immigration, makaranta ce da aka ƙirƙira a Sokoto da manufar ganin cewa an horas da ma'aikatan wannan wuri na su inganta iliminsu su kuma zamo suna iya ayyukansu tamkar sauran ƙasashe a duniya baki ɗaya. Ita dai wannan kwaleji ta hukumar da ke kula da shige da fice ta Najeriya, wato Immigration, kwaleji ce wadda ta shahara wajen horas da manyan ma'aikatan wannan ma'aikata, inda ake koya musu sabbin dabaru domin aiwatar da aikin su kamar yadda ya kamata.
General Salute! Present arms!
Sabon shugaban wannan kwaleji da aka kawo, Bala Aliyu Dangana, wanda yake taɓa zama kwantarola a jihar Lagos, ya ce manufarsa shine inganta ayyukan wannan makaranta a baki ɗayansu. Wannan kwamandan da yake shine na 25 kuma shugaban wannan kwaleji yana mai bayyana cewa ba shakka hukumar da ke kula da shige da fice a Najeriya ta Immigration ta tsara ababe daban-daban domin tabbatar da cewa ayyukanta sun inganta kuma an kawar da matsalar da ake samu ta shigowa ƙasar Najeriya ba tare da izini ba. Yana mai cewa haka hukumar ta shirya tsaf domin tabbatar da cewa duk wasu matsaloli da ake samu ta kan iyaka an kawar da su. Yana mai cewa za su haɗa ƙarfi da ƙarfe su haɗa kai tare da waɗansu hukumomin tsaro domin tabbatar da cewa an samu nasarar ayyukan a baki ɗaya.
To duk makarantar da za a koya muku, za a koya muku ɗabi'u, ba karatu kawai za a koya muku ba, ko inda za akwai ɗabi'un da za a koya muku na zaman lafiya da sauran ma'aikata da kuma inda za ku tafiyar da aikin ku. To saboda haka muna fatan insha Allah za a samu ci gaba sosai. Makarantar cikin courses da muke koyarwa, muna da cikin courses da ana koyar da inda za a yi mu tsare ƙasa ta yadda su ma Turawa ko ƙasashen da suka fi mu suke yin nasu. To sai sa ake tura mu courses wani lokaci.
Tun daga farko, mataimakin kwamanda na wannan kwaleji, Jinjo, ya ba da tabbacin cewa za su yi aiki tare su kuma tabbatar da cewa an samu nasara kamar yadda ya kamata. Daga nan Sokoto, Usman Muhammad Benji, labaran NTA.
Masu kallo, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran wannan lokaci. Sunana Mardiya Umar.